Barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda yake a cikinsa kuma a kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. Da saboda hutun sallah sai darasi ya tsaya, amma mun dawo bi iznillah, kuma karatu zai ci gaba kenan daga yau. Yau muna Juma'a ta 19 ga watan Zulhijja na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 ko na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. Mun dai tsaya ne a babe mai kwaɗaitarwa a bisa biyayya akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato inda muka karanta ayoyi masu kwaɗaitarwa. Yau kuma za mu ci gaba da hadisai waɗanda Imamun Nawawi rahimahullah ya kawo a cikin wannan littafin nasa mai albarka, Riyadus Salihin. To, hadisin mu na farko kenan ko? Hadisi na farko. Fal awwal shine ko? Fal awwal an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala: da'uni ma taraktukum, فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Wannan hadisi na Abu Huraira ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da oni ma taraktukum, ku bar ni idan kun ji na bar ku, idan kun ji na yi shiru to ku yi shiru. Wata wannan hadisin yana da alaƙa da ruwayoyi da dama. A ruwayar farko dai mun sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce, ayyuhan nasu, inna Allaha aftarada alaikumul Hajj fahujju. Ya ko mutane, Allah ya farlanta muku yin hajji, saboda ku je ku yi hajji. Sai wani ya tashi ya ce, a kullu amin ya Rasulullah? Ya ce, ya manzo Allah, a kowane shekara ne Allah ya farlanta muna hajji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, ya yi shiru, ya yi shiru, har da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, law qultu na'am la wajabat, da na ce i to da ta zama dole kowace shekara. To saboda haka ya ce mai, ku bar ni kamar yadda ni banku, na faɗi magana na yi shiru, to kada ku yi jaye-jaye, ku bari kawai ku saurara. Mun gane ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kun ji na tsaya akan abu to kuma ku tsaya akan shi kawai, ku yi shiru. In na yi shiru ku yi shiru, in na je gaba ku je gaba. A cikin kowane komi kuma, ba wai a cikin hajji kawai ba, komi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mu tsaya nan. Mun gane? Inda ya ja gaba kuma sai mu je gaba. Wannan shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa innama ahlaka man kana qablakum kasaratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku sani cewa yadda lamarin yake, ahlaka man kana qablakum kasaratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Ikhtilafu man kana qabluna da kuma kasaratu su'alihim, to shine ya hallaka su ga annabawa. Annabi ya ce kaza su ce kaza, Annabi ya ce kaza su ma su ce kaza, Annabi ya ce kaza su ma su ce kaza. To wannan saɓanin da yawa yawan tambayoyi da suke yi, to sai ya halaka su. Ko kamar sun ce misali, arina Allah jahara, ko kuma sun ce, ya Musa, inna lan nadkhulha abadan ma damu fiha, fasab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sannan kuma ya ce musu, inna Allah ya amurku an tazbahu baqara. Sai suka ɗora tambaya, ma launuha, ma kaza, ma kaza, ma kaza. To kaga kasaratu su'alin wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim sai ya halaka su.
Da saboda haka mu daina wannan rigingiman da ba su da amfani a cikin addini, mu daina su, domin wannan zai sa hallaka ta zo ga mai yin su. Mun gane ko? Wani online yake tambaya, wai izala kam sunna ce ko bid'a ce? Yake tambaya. Sunna ce ita isa, ai da'awa ce, ni a fahimta ta ƙungiya ce ta da'awa, ba wai addini ne, ba wata ibada ce ake ba. Just masu wa'azi na suka tara kansu wuri ɗaya, suka yi ma kansu suna, shikenan, ba wani abu suke yi ba. Da'awa ce, ko kai da wani kana iya yin da'awar, sai ku samu tafiyar da'awa ko wani suna. Ba wai an tsaya daga izala shikenan ba, domin wani wurin babu izala ai, ba izala ake cewa ba. Wasu suna cewa da'awatu jama'atu da'awatu ila Allah wa rasuli, wasu kuma su yi wani jama'atu tabligh, wasu kuma su ce menene ikhwan, ko ba haka ba, suna dai ne kawai just na aiki. So wannan shine inda shi kake tambaya, Ibrahim Murtala. Aha. Asani, mun gane kun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, sai in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya sai mu tsaya anan kawai. Fa innama fa iza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Ƙa'ida ta duka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na hana ku wani abu to ku hannu daga gare shi. Idan na hana ku wani abu to sai ku hannu daga wannan abun kawai. Wa iza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum. Idan na umurce ku da abu kuma to ku zo ga wannan abun yadda kuke so. Ku zo gare shi. Eh? Iza amartukum bi shay, idan na hore ku, na yi muku umarnin cewa ku yi kaza, ku yi kaza, to ku yi mastata'tum. Wannan shine ƙa'ida. Mun gane? Daga yau kada wani ya cilasta ma wani yin wani aiki fiye da da'a shi, fiye da ikonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum, iya ikonku, yadda kake iyawa kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yana raka'o'i huɗu huɗu kamin azhar, ruku huɗu bayan azhar, kuma yana kwadaitarwa. To kada wani ya ce muna dole sai mun yi huɗu koyo shi, in mun yi biyu alhamdulillah ya isa, ba sai mun yi huɗu duka dukansu ba. Da abubuwa dai masu dama, fatu minhu mastata'tu, in dai ba abu ne na dole na wajibi ba, to wannan zaka yi shi kammale kamar yadda aka sifanta shi. Amma in nafila ne sai ka yi shi mastata'tu, gwargwadon iko. Mun gane ko? To wannan shine muttafaqun alaihi, hadisin an yi ittifaqi da shi, wato hadisin Bukhari da Muslim ne. Asani an Abi Najih al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala وعزنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وزرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يئش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي. A wannan hadisi na Abu Najih, Abu Najih shi ake kira al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu. Irbad bin Sariya ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baligha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi muna wata irin wa'azi, wa'azi mai shiga zuciya, mai ratsa zuciya sosai, wadda ta kai matuƙa. Wato asalin wannan hadisi, kamar yadda Imam Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin Sunan, wato wasu mutane guda biyu ne suka je gaisuwa a wajen shi Irbad bin Sariya. Wato ɗayansu ana kiransa Abdurrahman bin Amr Sullami, Na biyu ana kiransa Hujur bin Hujur al-Himsi. Suka je wajen gaisuwa wajen shi Irbad, da suka ga yadda shi suka ce sun zo su yi ziyara, a tainaka za'irain aidain sannan muktabisain, mun zo maka mu ga yadda kai, mu yi ma gaisuwa, wai ba gaisuwa ta rasuwa ba, gaisuwa haka ta mutuntawa ko ta rashin lafiya haka. Sannan kuma muna so mu ji wata fa'ida, tunda shi sahabi ne, amma waɗannan guda biyun dukansu tabi'ai ne, suna cikin tabi'in kamar yadda Bin Hibban ya faɗa a cikin Sikat nashi. Mun gane? To suka ce sun zo su mai gaisuwa kuma su ji wani sha'ani na nasihar ilimi. Sai ya ce to wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikinmu ya yi muna wa'azi. Mun gane? Mau'izatan balighatan, wa'azi mai ratsa zuciya matuƙa. Wajilat min halqulub, wadda yake zukata sun firgita a wannan wa'azin fa sosan gaske, zukata sun firgita. Wa zarafat min haluyun, sannan idanu sun zubar da hawaye sosai a wannan wa'azi, ya ratsa zukatan mutane sosai. An yi kuka, an firgita, mutane sun firgita sosai. Wa'azi kenan irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa ka kuka ya firgita ka. Faƙulna ya Rasulallah, sai muka ce ya manzon Allah. A wata ruwaya wani ya ce ya manzon Allah, wato wani wanda Nawawi ya ce sunansa Busur al-Ashja'i shine wannan tambaya ɗin nan, kuma ya zo damirin jam'i. Sahabbai suka yi tambaya suka ce ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, ya Rasulallah, wannan fa ka ce wa'azi ce ta mutum mai ban kwana, ya Rasulallah, ko tafiyar kenan? Wannan wa'azi mai ratsa zuciya, mai ƙwanƙwasa zuciya, ko tafiyar kenan ya Rasulallah? Yana tambaya, suna tambaya. Fa'ausina ya Rasulallah, to ai muna wasiya, a gaya muna me za mu yi, a rubuta muna wasiya, a gaya muna me ake yi muna umarni, me ake muna wasici da shi bayan mutuwa. Qala usikum bi taqwallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga wasiya, ine muku wasiya bi taqwallah, ku ji tsoron Allah. Attaqwa kuma primarily malamai sun ce abin da attaqwa shine me? Imtisalul awamir wa jitinabin nawahi, shine abi umurni sannan kuma a nisanci duk ababin da aka hana, shine ake kira attaqwa. Mun gane? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara horon su da tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ine muku wasiya da taqwallah, tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, ku ji tsoronsa, kada ku ji tsoron bayu, kada ku ji tsoron mutane. Fattaquni ya ulil albab, ku ji tsoron Allah kawai ya masu hankali, ku ji tsoron Allah in kun kasance masu imani. Mun gane? Was-sam'i wat-ta'a. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurari gaskiya sannan ku yi da'a a bisa gaskiya. Duk inda kuka ji gaskiya to ku saurare ta, duk inda kuka ji gaskiya ku yi da'a a kanta. Mun gane? Ita gaskiya ba wai ga mutum guda take ko ga ɓangare guda ba, a'a, gaskiya ko ina ana iya samunta, haka ma ƙarya ko ina ana iya samunta. Wato wannan domin waɗanda suke bin malamai biyayya ta hauka. Malaminka na iya faɗin ƙarya, wanda ba malaminka ba yana iya faɗin gaskiya. To in ka ce za ka bi malaminka kenan da ƙaryar da gaskiyar da za ka bi. In ka ce ba za ka bi wancan, wato ko gaskiya ya ba za ka bi ba, shi ko naka ko ƙarin yayi za ka bi. To wannan kuskure ne. Ita gaskiya ko shaiɗan ya zo da ita to ana karɓarta. Saboda haka aka karɓi bayani da sharhin mi Ayatul Kursi, fa innahu lan yazal bika min Allah hafizan. In dai kana karanta Ayatul Kursi, Allah zai kiyaye ka.
Kuma a shedan aka ji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi sadaqaka wa huwa kazo, yayi ma gaskiya duk da yake yana da ƙarya, maƙaryaci ne, amma anan kan yayi gaskiya. Ashe ita gaskiya abun nema ce, ko a ina aka same ta. Ba kamar yadda mu muke komi na mutum a jefar da shi, komi na mutum a jefar da shi, komi a jefar da shi. Ta akwai yadda zai faɗi gaskiya, kamar yadda mai gaskiya akwai ranar da zai faɗi ƙarya. Wata abin haka yake kamar mahaukaci, duk haukan mahaukaci watan wata rana sai ya yi abu na hankali. Duk hankalin mai hankali watan wata rana sai ya abin hauka. Mun gane haka rayuwar take. Saboda haka ita hikima dalatul mu'min ce. Gaskiya bataccen abu ne na mumini, kayan mumini duk inda ya ji to sai ya karɓa. Yanzu misali zan baku, shekaran jiya na saki wani bidiyo na Prof Makari, Professor Makari ko, wanda ya kalla kila zai ga inda yake ce yake tambaya wasu mutanensu yan ɗariƙa suna cewa yan izala maƙiyan annabi ne, ba su son annabi ko? Kila wani ya ga bidiyon ko? Sai ce amma ya za ka ce misali mutanen da ke kware su ga abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama su bi, sannan ka ce musu maƙiyan annabi? Ba dai maƙiyan annabi. To ga gaskiya ce ya faɗi, ba za a sake ta ba, amma ana samun kurakurai masu yawa, amma a wannan ya faɗi gaskiya, gaskiya ce ya faɗa, dole mu yadda da ita. Abin da ya bari ma ni saki bidiyon gaskiya ce. To hakan nakan da ka yadda da shi, wata ran yana iya barin baki ya faɗi abin da ba daidai ba, kamar yadda aka samu barin baki nan a wasu malamai gare mu. Wani malami ya ce wai ka auri menene bazawara in baka da. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya auri bazawara saboda bai da. Ba ya gaya mishi wannan? Ba ya gaya mishi haka? Kawai tunanin shi ne da kwakwalwar shi ya ba shi haka. Ya annabi ba bai da bane. Bayan Allah ya ce waje da ka ailan fa'aghana, ya ga cewa annabi bai da, sannan ita ba ganiya bace, in bai da ita ba ta da bata bashi ba halan. Su kaga wannan shirme ne. To in kana biyayya ga irin waɗannan mutanen sai ka kada kanka cikin kuskure babba. Abu ƙararra ma wadata ce, duk jaziratul arab ba mai kuɗinta cikin mata duka, ko cikin maza sai an bina an bica. Dan shi talaka ce, ya talaka ce. Sannan wa ya gaya mishi dan talauci? Ba dan talauci ba ne, kawai ra'ayi ne da so. Kuma yanzu ana yin haka. Da na so zan kama muku wasu mutanen da suka auri matan da suke gabansu. Kawai ra'ayi ne. Da lokacin da ya yi ra'ayin budurwa, ai ba ta da kodari, kuma ya aure ta, kuɗi gare shi halan. Misali ga maganar shi, bisa maganar shi, ba ya aure Aisha ba ya ne sallallahu alaihi wasallama? Ko da ya aure ta wani ke neman ta, amma kuma sai ya aure ta salawatullahi wa salamu alaihi, saboda shi ba musulmi bane. Mun gane? To ita gaskiya abun nema ce, duk inda aka ji a saurara gaskiya kuma a yi biyayya a gaskiya, domin me? A kokoce ma kurakurai. In ka ce za ka bi malamin ka shi ɗaya, to za ka haukace ke, don zai haukatar da kai. Ta yi ma malamin bai da jarin ilimi isasshe ko bai bincike, to kaga sai ya batar da kai, ya bace ya batar da kai. To wannan shine usikum bi taqwa da'a, ko bawa ne ya shugabance ku, ku yi mai da'a. Fa innahu man ya'ish minkum, annabi sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda ya dogon rai daga cikin ku, duk wanda ya rayu yayi dogon rai daga cikin ku, fasayara ikhtilafan kathira, to zai ga saɓani saɓani mai yawan gaske, kamar yadda muka gani. Da Allah ya so da ya yi mu lokacin sahabbai, amma bai so haka ba, sai mu wanga lokaci, su kuma sahabban ya yi su wancan lokaci. Saboda haka mu mun ga saɓanin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa musu, saɓanin mai yawa yawan gaske, har a cikin safun ɗaya. Misali a ce izala ake, da izala akwai wanda ba su tahajjud ko ba su sallar dare. To ka gani, to kuma su sallar dare ba sunna ba ce. Akwai wanda ba su yin ƙablu, ƙablu ba sunna ba ne, sadalu suke yi. To wani irin saɓani wannan kamin ka je safun waje fa, a cikin ma ba su ƙaulu, ba su sadalu, ba su menene, kuma sai ƙananan maganguna tsakaninsu da malamansu kawai. Malaman sun yi musu birki.
Sun jajirce musu ku tsaya wurin mu kawai. Ta ma bai yiwa inna kunna lakum taba'an. Ko yaushe muna bin ku kafa kafa da kai. To ranar lafira ai istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u tana. Eh? Fara'ul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Duk abin da ya hada ku nan duniya zai yanke. Zai yanke. Kuma za su kawo hujja shi, ya Allah, inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Haka za su ce, ya Allah, mun bi manyan manya manyan shugabanninmu da manya manyan mu, su ne suka batar da mu. A ta Allah na ruwan shi, shi ba ruwan shi, ba ruwan shi, ko ba haka ba? Fa adalluna sabila rabbana wa atihim dhifayn min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Su ga addu'a, ya Allah, a lillinka musu azaba, su ne suka batar da mu. A to wace ka bi shi? Biye wani dole ne halan aka ce ma? Ai ba dole ba ne ka bi wani. Abinda aka ce ka nemi ilimi shi a farilla, ba biyayya ga wani ba, domin kada a ɓadda kai, a yi tambulin da kai, a mai da ka kai mabol, a shura kana, a shura kana, a shura kana, a shura ka can. Amma an ka tsaya ka nemi ilimi, ka san wajibinka, to malami yana bin malami ne, sai in kwaɗe gare shi ta duniya. Malami bai bin malami, amma makwaɗaici na zai bi shi ko? Amma a junan suna wa junansu nasiha. Misali, wanda wannan bai gane ba, wancan ya ganar da wannan, wannan ya ganar da wancan. Amma in bi ka haka dai, ai bai yiwa, bai yiwa. Allah bai aiko mini kai ba. Haka cikin kowane tsari na biyayya. Ta yi karatu misali, na yi karatu, to me zan amfana in na bi ka? Babu. Amma in yana da kuɗi yana bin sa, saboda ta yi mai wani mukami cikin tafiyar da ake yi dan wannan, ba dan Allah ba, sai ya samu mukami ana yi da shi. Iyakar ta kenan. Na'am, to wannan shine. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rayu daga cikin sahabbai to zai ga saɓani mai yawa, kuma sun fara gani, sun fara gani. Domin lokacin Hajjaji, Hajjaji ya yi ta kashe wasu, har da sahabbai da tabi'in duk ya yi ta kakkashe su, ya yi kama karya, ya mulkin a gallaza a lokacinsa, ba abin da bai yi ba. To sun ga wannan saɓanin sosai da sosai. Fa alaikum bi sunnati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da as solution shine ku bi sunnata, ku bi sunnata shine solution, wa sunnatil khulafa ar-rashidin, sannan ku bi sunnar khulafa ar-rashidin, halifofi shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, ku bi su. Nassi ne wannan, a bi sunnarsu. Abdu alaiha bin nawajiz, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ciza ƙwarai ƙwarai da manyan haƙoran nan naku, dasa shi ake kiran shi, haƙoran da suke liƙe da dasa shi, domin sun fi waɗanga ƙarfi. Wannan aka ciza aka yi haka ta yi su gyangyaɗe su faɗi, amma na jigi in suka ciza to abun ɓamɓare shi wuya gare shi. To saboda haka ku yi riƙo da sunna Annabi kamar haka, kamar cizon haƙura na ciki sosai jabau, ta yadda abun ba zai kubuce ba. Haka ne sallallahu alaihi wasallam ya horo da shi. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedin ko da ababe sababbi wanda aka kaga. Fa inna kulla bid'atin dalala, haƙiƙa kowace bid'a bata ce, kowace bid'a bata ce, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gane ko? Mu tsaya biyayya ga mi? Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya muna. Mu bar mi? Biyayya ga abin da yake duka bid'a ne. To dan amfanin kanmu ya jama'a, ya kamata mu san menene bid'a. Mun yi wannan karatu a wani lokaci a cikin littafin Ahkamul Jana'iz na Albani, a masallaci ɗaya da muke karatu inda muka sauke. A ƙarshen littafin ya kawo wasu bid'o'i. To ba bidiyoyin nake son in gaya muku ba, ya kawo abunda ta'arifat na bid'a, abinda ake kira bid'a.
To saboda haka yana da kyau, tunda mun kawo biɗa, biɗa, kowa biɗa yake cewa, kowa biɗa. To wai menene ake cewa biɗa? Ya kamata mu san biɗa. Albani ya kawo wannan a littafinsa Ahkamul Jana'iz, misali, na taho da reference ɗin shi, shafi 305. Yana cewa abinda ake kira biɗa wadda aka yi nassi akan cewa ita ce biɗa ta ɓata, to ga ta kamar haka. Yace kullu ma arada sunnata min al-aqwali aw al-af'ali aw al-aqaid walau kanat an ijtihadin. Yace abinda ake kira biɗa shine duk abunda ya saba wa sunna, sawa'un abin nan da ya saba wa sunna maganar fatar baki ce ko aiki ne ko aƙida ce, to wannan koda da ijtihadi aka samo wannan aƙidar ko wannan aikin da ya saba ma sunna ko wannan batun da ya saba ma sunna, to wannan abun biɗa ne ko da ijtihadi. Mun gane ko? Don gadi ba ko wasu abubuwa kuma da ijtihadi aka samu wasu da yawa yawan gaske. Yanzu misali, akwai wurin da ba wani alert na security, ba wani haɗari, amma sai ga an agaji an sashi yana hukun mutane bai sallah, ba wani haɗarin komi. Wannan ina bambanta da wurin da yake da haɗari. Sai ya tsaye kawai, je nan je can, tsaye ba ko mutane yake, kila sallah suka, kila wani abu suke, ko sallar jama'a ko wani abu haka, da shi bai yi saboda an yi ijtihadi an ce ya zauna ya tsaya haka nan. Ta amma shi wanda ya sa ka tsaya, shi ijtihadin da aka yi aka ce ya tsaye kai ya sallah, yana yadda da haka nan? Kaga bai yadda. Da irin waɗannan abubuwan duk bidiyoyi ne, ko da ijtihadi ne aka yi aka gano maka su. A wannan ta'arifi na farko, domin Albani ya kawo ta'arifat guda takwas. Mun gane, ka je ka yi addinin ka. Ba abin da Allah ke so ga bawa kamar abin da Allah ya wajauta ma bawa. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahab ilai mimma aftaratuhu alai. Bawa na bai taɓa yi min abun da nake so ba kamar abun da ni farlanta mai. Ya za ka kusance shi da abun da wani ya farlanta ma ta hanyar ijtihadi? Allah bai son shi. Ƙarar ya faɗi hadisul qudus. Wannan tarifi na farko kenan. Albani ya kawo tarifi ya su alif ba ba, ya ce kullu amrin yutaqarrab ila Allah bihi wa qad naha anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace duk wani lamarin da za a kusanci Allah da shi alhali annabi ya taɓa hana abin nan, to shi ma biɗa ne. Duk abin da za ka kusanci Allah da shi, in dai annabi ya taɓa hana shi, to wannan biɗa ne. Wannan shine ba. Jim na uku kenan, kullu amrin la yumkin an yushra illa bi nassin aw tawqifin wala nassa alayhi fa huwa bid'atun illa ma kana an sahabi takarrara zalika al-amal minhu duna nakir. Albani ya kawo jim, ya ce duk wani lamari wanda yake bai yiwuwa a shar'anta shi sai da nassi ko da tauƙifi, ko kuma ba a samu nassin ba, kuma ba a ce wannan abun tauƙifiyun ba ne, to fa huwa biɗa, wannan abun biɗa ne. Ko menene kaga mutane na yi, kuma irin shi gaskiya bai kamata ana yin shi ba a ce shari'a ta ce a yi shi ba, to wannan lamarin biɗa ne, biɗa ne. Illa ma kana an sahabi, sai dai in sahabi ne aka samu yayi wannan abu, takarrara zalika al'amalu minhu duna nakir, kuma sahabin yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, babu wani sahabin da ya mai inkari, ba ya mai inkari ba, to wannan daidai ne, ba biɗa ba ne. Amma an samu wani sahabi ya wannan sahabi inkarin kan abin da yake yi, alhamdulillah, wannan abun ya zama biɗa. Wannan shine ta'arifi na uku. Dal, ma ulsika bil ibada min adatil kuffar. Dal ya ce duk abun da aka haɗa shi da ibada na al'adodin kafirai kuma aka kawo cikin ibada, to biɗa ne. Wani misali, yanzu al'adodin kafirai ai sun shigo mu ko a cikin ibada. Misali, aure ai ibada ne ko? Ta amma kana ganin al'adodin kafirai sun shigo, za a je wurin da ake dinner ko mace ta sa tufafi with good reference, Wa ka iya tuna auren da aka yi na ɗiyar Ganduje? Eh, mun gan shi ko? To kamar irin shi za ka ga yanzu manya-manyan wurare ake ɗauka na haya a sa kiɗe-kiɗe, al'adodin kafirai, ana bushe-bushe, ta sa mai abinci, ya sa abinci, a kawo kek, ta yanka, ya yanka, kuma ƙila su ce bismil masih. Ko ba su ce haka nan? Ba su ce bismil masih ko? To dama harkar masihu ce ai. Yesu Almasihu suke yin haka nan, mutane Yesu Almasihu. Ko ba haka ba? To kaga al'adodin kafirai ne aka kawo. Kuma haka yake wurin jana'iza, za ka ga haka ne. Ana sa wuta, ana sa kendur, ana sa furanni a jana'izar musulmi fa. Ko? Wataƙila ma kabrin da aka ce kai mai addu'a, sai ga wani ya to ya sare ya yi haka, ya doka ƙawa. Kaga to wannan duk bid'o'i ne. Wannan manyan otal-otal da ake ɗauka da 'ya'yan manya, ana zuwa ana rawa, ana kiɗa da fitsara da fita irin ta tsageranci, ko ba haka ba, transparent dress da ake yi, duk waɗannan abubuwan bidi'o'i ne, dukansu bidi'o'i ne. Saboda haka mu guje su, mu guje su. Za mu faɗa cikin fushin Ubangiji in muna irin waɗannan abubuwa. Ina ruwanka? Kuma wani kashin kuɗi ne ba, kuɗin za a kashe wurin sun yi yawan kuɗin aure wuri. Sannan haka aka yi ɗan Buhari, ko kun manta ɗan Buhari? Ɗan Buhari shi ma haka aka yi mai. Ɗiyar shi ce ko ɗa ne? Duka duka biyu an yi, da ɗiyar da tashi duka an yi. Kowane an yi wannan bidiyoyi, aka kashe kuɗi da malamai da kowa kowa ya shiru, aka ƙi magana, aka ƙyale, aka yi wasa da dukiyar da aka ce ƙasa akwai recession, tattalin arziki ya taɓarɓare, amma kage yadda ake kashin kuɗi wurin, an ce jirage kai ba lisan jirgin da ya sauka a ranar a wannan lokaci. Yanzu an gama da shi, an huta da shi. Wani ya kawo Buhari yanzu a mulki, ya samu na wani doka gawa yake bi, yana ce yana ta kan shi. Dama duniya kenan. An kira shi, an gaya mishi ya tsaya ya taimaka ma addini, ya ƙiya. Ya tsaya ya taimaka ma ƙasar shi, ya ƙiya. An yi wasoson kuɗi, an ci rashawa da hanci wadda ba a taɓa yi ba a lokutan da suka gabata irin shi. Ya bar mummunan tarihi. Sannan ya nakasa tattalin arziki ta hanyar yin canji lokacin da zai sauka. Kowa ya matsu, ya shiga matsuwa. Wanda ya bayanai waɗannan a lokacin da suka gabata. To wannan bidiyoyi ne. Ma nasa ala istihbabihi ba'd ulama siyama al-mutaakhirin minhum wala dalila alayh. Yace akwai wasu malamai da ke cewa kaza mustahabbi ne, kaza mustahabbi ne, musamman malaman ƙarshen zamani. Sai ce wannan mustahabbi ne, wannan mustahabbi ne. To duk wannan bid'a ne duka. Ha kenan. Sai wawu, kullu ibadatin lam ta'ti kayfiyatuha illa fi hadisin da'ifin aw mawdu'. Duk wata ibada da yadda za a yi ibada amma bai zo ba sai cikin hadisi da'ifi aka gano yadda za a yi, ko hadisi mawdu'i, to wannan ibada bid'a ce. Ibada ce amma bayaninta an same shi a cikin hadisin da bai inganta ba, da'ifi ko mawdu'i. Mun gane, da'ifi ne ko mawdu'i ne, to wannan ibada bid'a ce. Ne mai da ita bid'a saboda hadisin bai inganta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai yayi bayanin ga wanda take, ga wanda take. Wa yake iya kawo mana wani irin wannan? Eh, da ifi da yato yana bayanin wata ibada da sharhin ibada. Wa ka iya kawo muna? Eh, addu'a shiga kasuwa. A addu'a shiga kasuwa ya inganta. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya inganta wannan. In za ka shiga kasuwa sai ka faɗi haka. Eh, ko me? A ban san wannan ba. Wanda dai ka ji na karanta maka yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, haka yake na shiga kasuwa.
Kowace ibada da an ka samu sharhin ta cikin hadisi da'ifi, to wannan ibada bid'a ce. To sai zai al-ghuluw fil ibada, shi ma guluwi cikin ibada shi ma bid'a ne, bid'a ne. Kamar yadda aka samu saboda guluwi cikin ibada sun mai da nafiloli ma jam'i ake yi. Nafila sai a yi mata liman a yi jam'i. Eh, to wani ya kawo karatun Yasin. Karatun Yasin, eh, hadisi da'ifi ne, amma ba sharhin wata ibada ya zo yana yi ba. Ko? Eh, shi karanta shi tsagaranta ita Yasin abu ne matsalub kuma mahabub, amma cewa a keɓance matacce in zai mutuwa inda al-ihtizar a karanta, to wannan mun yi bayanin shi a cikin Ahkamul Jana'iz cewa yana cikin bidiyoyi. Amma yanzu ka ɗauka ka karanta, ai Ƙur'ani ka karanta. To guluwi, an samu 'yan guluwi yanzu masu sallar nafila da jam'i, ko kamar yadda muka sha faɗakarwa. Ha kullu ibadatin atlaqaha ash-shari wa qayyadaha an-nasu bi ba'd al-quyud misl al-makan aw az-zaman aw sifa aw adad. Duk ibadar da misali shari'a bata ce ga adadi ba, bata ƙayyade ba, amma sai mutane suka yi mata ƙaidi, suka ce sai lokaci kaza ake yi, ko sai wuri kaza ake yi, ko sai adadi kaza ake yi, ko sai da sifa kaza ake yi, to wannan bid'a ce. To wannan kuma ya fi yawa kamar babin addu'o'i. Babin addu'o'i, addu'a ibada ce, ko ba haka ba? Kuma addu'a shari'a ba ta yi mata ƙaidi ba. To amma wasu malamai sun yi mata ƙaidi, sai ya ce addu'a sai wuri kaza, addu'a sai lokaci kaza, addu'a sai da sifa kaza, addu'a sai da adadi kaza. To duk wannan bidiyo'i ne, bidiyo'i ne, ko ba da su ba kana yi, kuma Allah yana so, Allah yana so. To wannan shine abubuwan da Albani ya kawo, kuma waɗannan su ne ake kira bid'a, shi ne ake kira bid'a. Sau da haka da yake kuma lokaci yayi da bayanin abun da a bid'a, alhamdulillahi sai mu tsaya nan, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda aka.